Bismillahirrahmanirrahim. Nazneen, babi na 54. A'a Ummi, Allah ya tabbatar da alkhairi ya nuna mana lokacin. Sannan ko don rashin haihuwa dole Saif zai buƙaci mace. Ni dai fatan da zan yi, Allah ya sa kada ya auro wacce za ta shiga tsakaninmu. Kai, yau na ga mace mara kishi. Dama haka kike, babu kishin mijinki a ranki? To wallahi baki isa ba. Aure ba za a yi shi ba nan kusa, in ji Ummi. Shi kuwa Saif yana zaune ya yi shiru, sai raba kai yake yana jin kamar ya nutse a ƙasa don takaici, domin bai taɓa tunanin Nazneen za ta haɗa shi faɗa da iyayen shi ba, shi ya sa ya ƙudura a ranshi sai ya ba ta mamaki, sai ya cusa mata tsoron auren, domin bai da hanyar da zai yi mata ɗibar albarka a zauna lafiya. Oganniya tana can ana zuba taɓara ita da Nena, tunda Chioma ta ce ba za ta zauna a gidan ba, haka Alhaji Adamu ya saka aka nema mata gida a can Diye-Diye, ya ce ta zauna a can, domin uwa ce ta masu matsaka ƙarfi, kuma babu wanda zai yi notice abubuwan da yake tafiya. Da za ta dawo gidan babu abin da Alhaji Adamu bai zuba mata ba, asali ma a tare da Nazneen suka dawo. Ta zauna a wurin domin ƙiri-ƙiri ta ce ba za ta zauna a wurin kowa ba sai wurin mamanta, shi ma don samun ɗan hutu ne. Sallah babba shi ya sa ta zo wurin mamanta. Alhaji Adamu kullum sai ya yi waya da Nazneen ɗin domin ya ji wane hali take ciki, duk da wayar na Chioma ce, amma kusan a hannun Nazneen yake, shi ya sa sau ɗari idan aka kira ita ce za ta ɗauka. Rogo suka siyo kusan rabin ƙaramin buhu, musamman wanda ake haɓu da garin kwaki, suka shiga gyara shi suna hira. Ƙwanƙwasa ƙofar gidan aka yi. Nazneen ta ɗaga kai tana kallon ƙofar gidan kafin ta ce wa mamanta, "Nena, ga maƙotanki sun zo ku gaisa." Riƙo kunnenta ta yi tana faɗin, "Ba na son gane-ganen nan kin ji ai. Ni ba wancan old man ɗin ba ne ba ya sake ki kike yacce kike so." Dariya ta ba wa Nazneen bayan ta miƙe ta ce, "Shi ya sa ba kya iya barci, sai na ba ki labarin yacce yake kulawa da ni," ta faɗa tana ƙyalƙyalewa da dariya. Ɗaure fuska Chioma ta yi sannan ta ce mata, "Za ki gaya min idan ina wasa da ke ne?" Daidai Nazneen ta buɗe ƙofar gidan, ta zuba musu idanu. Ba su yi tsammanin ganin Nazneen da shigar Hausawa ba. "Ina matar gidan?" "Tana ciki, ku shigo." Ta ba su hanya tana gyara zaman hularta. Haka suka shige tana tsaye a jikin ƙofar. Su shiga ne kuma galibinsu Kiristoci ne, haka ya sa ba ta wani shigar musu ba. Chioma ta amshe su hannu biyu-biyu, suka gaisa kafin suka ce mata, "Mun ga last week kin je church, shi ne muka zo mu gaisa." Murmushi ta yi ta ce musu, "Eh, na gode sosai, da yake na kwana biyu ban je church ba, shi ya sa muna dawowa nan na nemi kusa da gida." Yacce take magana cikin harshen Turanci ya matuƙar burge su. Kawo musu hura Nazneen ta yi ta ajiye, sannan ta koma wurin aikinsu tare da mutanenta. Suna yi suna 'yar gulma. "Ayya, yarinyar da take waje ƙanwarki ce?" Murmushi ta yi tana kallon su. Akwai wani alfahari da duk wata uwa take ji a duk lokacin da ta tabbatar abin da ta haifa tsarkakakke ne, to zuciyarta ɗaya take ba da amsar. "I, 'ya ce da ƙaninta yana Anambra wurin father in-law ɗina." Ikon Allah. Shigowa Nazneen ta yi tana Hausa. "Papa tana da baƙi ne, ka kira anjima," ta faɗa tana juyawa, ganin yacce aka zuba mata idanu. Sam ba ta son yawan kallo, shi ya sa ba ta cika son ta shiga mutane ba idan ba 'yan gidansu ba. "Kina da aure kenan a nan?" In ji ɗayar matar da ta fi kowa masifar iya yi. Ita babanta mun jima da rabuwa. Ai shi ne. Madam Ruth, me ya sa kome kika gani sai kin tambaya ne? Wannan ba abu mai kyau ba ne, in ji wata dattijuwa a cikinsu. Miƙewa suka yi tare da yi wa Chioma godiya za su fita. Dattijuwar ta kalli Nazneen da take aiki ba ta ko kalli inda suke ba. Matar ta ce wa Chioma, "Kina da ƙoƙari na zama mutanen da baka sani ba. Kina da haƙuri da juriya, riƙe abin da ba naki ba." Ɗago kai Nazneen ta yi ta kalle ta, irin tsohuwar malamar church ɗin nan ce. Haka ta fita tana kallon Nazneen. Diddiya, matar nan tana da kaifin idanu, a raka ta. An gama uwar ɗakina. Haka suka tafi ita kuma da mamanta suka ci gaba da aikin. Lokacin da Diddiya suka bi matar nan gida, tana shiga gidan wani irin sanyi da tsoro ne ya shige ta. Ta zuba wa gidan idanu. Cross ɗin da aka maƙala a falon ta ga ya juya upside down. Ta zube a kan gwiwarta.
Tare da rufe idanuwanta, tana mai haɗa hannunta wuri guda. "Babu ruwanki da yarinyar nan da mamarta, wannan shi ne ya kawo ni." Daga haka ta ji shiru kamar an yi ruwa an ɗauke. Ta ya za a ce ita Nazneen a mata oda, ita kuma Munayya sai ka ce ka ba ni kuɗi na je na yi siyayyar abin da take so. An taɓa yin haka? Innayo kin ji akan waccan shegiyar da babu tabbacin 'yar shi ce, yake neman wulaƙanta ni. Innayo da damuwa ya sha mata kai. Goma ta kira ta gaya mata ai an kawo tambayar Amra da Nazneen tana nan babu wanda ya gaya mata, domin Umma ta koma Bauchi, don ta ce hankalinta ya koma gida kuma. Adamu baka kyauta ba, ni ma haka ka munafurce ni. Aka kai tambayar Nazneen take ko waye Bauchi, ni ya dace na gaya wa mutane, sai ga shi ni ce ake kira a gaya min. Wannan ai munafunci ne. Sannan ta ya ita Nazneen za a mata siyayya a ƙasar waje, ita kuma Munayya a ba su kuɗi? Innayo komai sai na tambaye ta. Nazneen ta ce ga inda take son siyan kayanta, na tambaye ta a siya musu a can ta ce a'a, a ba ta, ni kuma na riga da na tura kuɗin iya na Nazneen da Amra ne, ban san ya kuke so na yi ba. Sannan batun kai tambayar aure Bauchi, ai na jima da gaya miki za ki koma Bauchi ne a yi komai a can, kika ce ba za ki je ba. Ban san ya zan yi muku ba. A wurin aiki ban huta ba, a gidan da nake da shi ban huta ba, ban san yaushe zan huta ba. Ba mamaki sai na mutu shi ne hutawana. Ya faɗa yana miƙewa ya bar musu falon Innayo. Yana fita ya shiga motar shi. Security suka taso ya ɗaga musu hannu. Shiga ya yi ya bar gidan. Bai tsaya ko ina ba sai Diye-Diye. Suna falo a zaune suka ji ana buga ƙofar gidan. Fitowa Chioma ta yi ta ce, "Waye?" "Buɗe, Papa ne." In ji Nazneen ta juya ta koma ɗakinta. Buɗe mishi ta yi ya shigo. Ganinta a tsaye bai san lokacin da ya rungume ta ba. "Na gaji sosai, damuwa ta min yawa." Ita kanta jikinta ne ya yi sanyi ta ce mishi, "Ka shigo da motar ciki." Ok, ta janye jikinta da ya yi sanyi. Ta nufi cikin gidan. Da kanshi ya rufe gidan ya shigo falon. Ta juya zuwa kicin ta haɗa mishi abinci. Ya kalle ta, "Ba na jin yunwa. Da ruwan zafi ne zan sha." Wucewa kicin ta yi ta fara haɗa mishi tea ɗin. Sai ji ta yi ya rungume ta bayanta. Kasa ci gaba ta yi idanuwanta yana cika da ƙwalla. Ya kifa kanshi a bayanta. "Na rasa yacce zan yi da fitinar Haulatu. Duk ƙoƙarin da nake yi kamar ba na yi. Ta sa ina rena duk wata kulawar da nake ba su. Please ki dawo rayuwarmu, muna buƙatar ki." "Zan yi tunani tukun," ta faɗa muryarta yana rawa, domin baki ɗaya ya saka mata wani irin shauƙi. Haka ya sa ta haɗa mishi tea ta bar shi a falon. Ta wuce ɗakin Nazneen ta shiga kuka. Duk abin da ya faru laifin shi ne, dole ya ɗauki komai a kan shi. Ta jira shi sama da yacce bai zata ba. Ta auri Obinna ne ba don tana son shi ba, sai hango fitinar da za ta kuma cilla kanta. Haka ya sa ta gwammace ta yi rayuwarta a inda za ta yi daraja. Amma kuma sai ga shi komai ya zo lokacin da ba su zata ba. Yanzu ya ce yana so su koma kamar da. Anya za ta iya ƙara ba shi yarda da amana? Kada dangin shi da matsayin shi ya sa su wulaƙanta ta. Ita yanzu ba ta ƙaunar abin da zai ɗaga mata hankali, shi ya sa take nesa da duk wani tashin hankali. "To Nene, ki gaya mishi ba kya son shi mana, ai ya fi ki takura kanki," inji Nazneen. Ita wani lokacin mamakin Nazneen take, yacce ƙiri-ƙiri take nuna tana son ubanta a kan komai. Ko rigima suke ta waya ta yi ta cika tana batsewa kenan ita an taɓa mata uba. Ta yi ta fushi kenan a ranar. "Wai ke ba kya kishi na ne? Nene ai gaskiya ne, haka kawai sai wahala kike ba shi. Idan ba kya son shi gaya mishi gaskiya, akwai mutanen da suke bin shi ya auri yaransu." Shiru tai tana mamakin halin 'yarta baki ɗaya. A duniya ba ta da wani sama da ubanta hmm. Daga haka ta yi shiru. Haka ta sha kukanta sannan ta fita zuwa falon ta ce mishi, "Ka kwana ɗakina, ni zan kwana da Nazneen, ba komai." Daga haka ta fito zuwa ɗakin Nazneen. Ta samu har ta yi barci. Washegari da wuri suka tashi. Ita Nazneen suka shiga kicin. Da yake ya tashi da asuba ya tashi Nazneen sallah. Abin karyawa suka yi mishi, suka ci gaba da aikinsu babu hayaniya, domin yana son ya huta, don ma ranar ba zai shiga ofis ba. Haka suka gama aikinsu a natse. Idan da a gidan shi ne bai isa ya yi wannan barcin ba. Haka ya yi barci sai ƙarfe 12 na rana ya farka, ya yi wanka ya fito yana kallon ko'ina tsaf-tsaf, kamar babu mutane a gidan. "Good morning Papa."
Wucewa inda ya ga tana shimfiɗa kafet ɗin cin abinci, ya ce mata, "Morning my heart, ya kika tashi, ina mamanki?" "Ta fita siyo maka kayan sawa." Haɗiye yawu yayi yana kallon Nazneen. "Mai yasa bata gaya min ba na bata ATM ɗina?" "Akwai kuɗi a wurinmu, shi yasa ba mu tashe ka ba." Ta ci gaba da shirya mishi abincin har ta gama. "Allah ya sa ki zame wa mijinki sanyin idaniya. Ina son na goge laifina da na yi, na dawo rayuwar mamanki." "Papa, babu ruwana, yanzun Nene za ta ce ina bayan ka, don haka ka gwada sa'arka." "Ki taya ni dai." Murmushi ta yi ta ce mishi, "Lallai kuwa babu ruwana da Nena." "Da ruwanki mana." Bubbuga gidan da Chioma ta yi ya katse musu maganar da suke. Ta tashi ta nufi waje ta buɗe ƙofar. Ta shigo tana murmushi ta ce mata, "Ya farka?" "Eh, yana karyawa ne." Ok. Suka shiga cikin gidan. Bayan sun rufe ƙofar suna hira kamar wasu ƙawaye. A falon suka same shi yana waya a natse kamar ba zai yi magana ba. Jan hannun mamanta ta yi har cikin ɗaki suka ajiye kayan. "Yana waya da ubangidan shi ne, don haka ki ba su lokaci." Haka suka ci gaba da hira sannan suka dawo kicin. Suka ci gaba da miyar egusi da sakwara suke son yi. Kusan duk wani ganye sun haɗa shi a wurin. Nazneen ta ce mata, "Nena, waɗannan ganyayyakin duk a cikin miyar za a zuba?" "Eh, a ciki za a zuba, yana ƙara lafiya da kuzari." Ya kamata na koya domin ina son irin wannan miyar. Make kanta Chioma ta yi ta ce mata, "Ba na son iya yi, sai ka ce wata uwar mata, kina 'yar mitsitsiya da ke." Tura baki ta yi tana faɗin, "Nene, ki daina dukan kaina, cike yake da abin mamaki." Share ta tayi ta ci gaba da aikinta har ta gama sannan ta ɗaura asalin sanwa miyar. Shigowa yayi yana gyaran murya, "An bar ni a falo. Salon dodo ya cinye ni." Ya faɗa yana ajiye kwaf ɗin hannun shi. Murmushi Nazneen ta yi ta samu ta bar musu kicin. "Har da ɗawainiyar saya min kaya kuma?" Ya faɗa yana neman lallai ta kalle shi. Ƙin kallon shi ta yi domin tana jin ƙwayar idanuwan shi a jikinta. Tsigar jikinta sai miƙewa yake. A hankali ya zo dab da ita ya tsaya, yana ganin yadda jikinta yake kyarma. "Are you okay?" Ya tambaye ta cikin wani irin murya mai bala'in sanyi da daɗin sauraro. Ƙyaƙƙyafta idanu ta yi kafin ta juya tana faɗin, "I'm okay. Ko za ka bani wuri na wuce?" Murmushi ya yi yana kallon yacce ta ƙi yarda su haɗa idanu. "Tsoro na kike ji? Ni gaskiya ka bani hanya na wuce." "Ba ki ce min komai ba." Ya kuma tambayar ta yana son lallai ya ɗago fuskarta. "Don Allah ka tafi, idan na samu sukuni za mu yi maganar. Na ɗauki off ne a wurin aiki. Ki shirya ke da Nazneen za mu yi tafiya." Ɗago kai ta yi tana kallon shi. Matsawa ya yi gabanta ta ja da baya. A da, ina jin ki. Ka ƙyale ni, kada na baka mamaki. Idan mari na za ki ba laifi, fuskar tana maraba da marinki. Ina jin ki. Ya saka hannu tare da ɗan tokare bangon. Ina jin ki. Don Allah ka ƙyale ni. Zan ƙyale ki amma sai kin gaya min matsayina. Ganin yacce ta takure kanta ya sa shi sakin murmushi. Yana mamakin yacce baki ɗaya take wasu abubuwan kamar wacce bata taɓa aure ba. Ki shirya dai na gaya miki. Next week za mu yi tafiya da ku. Babu inda zan je. Yayi dama na lura kina sha'awar. Ware idanu ta yi tare da kai hannu bakinta, alamar abin da zai faɗa maybe ya wuce tunaninta. Don Allah ka je ka ji. Murmushi ya yi tare da barin kicin. Ki kula da girkinki kada ya ƙone. Da sauri ta kashe gas ɗin tana sauke ajiyar zuciya. Nazneen ya samu a falo tana kallo. Matsewa ya kamar babu abin da ya faru. Ganin har lokacin idanuwanta yana kan TV. Ina son za mu yi tafiya da ke. Murmushi ta yi ta ce mishi, ina za mu? Za mu tafi Tanzania. Ware idanu ta yi tare da fasa ihun daɗi ta ce mishi, Nene za ta haɗu da familinta. Ai kuwa ta sauko daga kujera ta fara rawar kwaso shoki. Ita kam babu abin da ya dame ta, kwaso shokinta ya fi mata komai daɗi. Haka ta gama rawar ta koma ta zauna. Papa, duk wannan na mene ne? Aure za ki yi, kuma yana da kyau ki ga dangin mahaifiyarki. Dama ko bata zo ba zan kai ki wurinta. Kai ku wuce da step mother ɗinki. Gyaɗa kai ta yi tana kallon cartoon ɗin, ta ɗaura kanta a cinyar shi. Tun da ya zo gidan sai yake ganin kamar ba iya wannan ne iyalin shi ba. Da kuma su kaɗai ne da zai samu zaman lafiya da kwanciyar hankali. Yana jin motsinta a kicin har ta gama daka sakwarar.
Sannan ta fito ta wuce ɗakinta, wanka ta shiga ta yi, sannan ta fito ta sauya wandon jeans ta saka grey colour, sai rigar dark pink. Ta ɗaure gashin kanta da wani ribbon, sannan ta fito bayan ta shafe jikinta da mayuka.